Batun da ya shafi maganar asibitin nan na fadar shugaban ƙasa, a yanzu haka an ce ya ɗaukar hankalin jama'a. An ce kamata ya yanzu haka a yi bincike kan irin maƙudan kuɗaɗen da ake bayarwa, musamman dai a fadar shugaban ƙasan, ganin yadda asibitin ke laƙuma waɗannan kuɗaɗe. Shin ko ina waɗannan kuɗaɗen ke zuwa? Su ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Batun da ya shafi maganar kwangiyoyin da ake cewa an ba da na kamfanin matan fetur na ƙasa, wato NNPC, gwamnatin tarayya dai ta riga ta fito fili ta ce ita bata ba da waɗannan kwangiloli ba, babu wata ma kwangila da aka riga aka ba da. Kuma kuɗaɗen da mataimakin shugaban ƙasar Fesa Yemi Osinbajo ya riga ya ba da tun farko, kuɗaɗe da suka shafi maganar biyan waɗansu basuka, amma ba maganar kwangila ba. To ko ina gizo ke sakar kan wannan batu? Su ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shi na 201 na shekara ta 2017. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Aliyu Gora ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Najeriya ta sake gabatar da buƙatar sake takarar kujera a hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya yayin da wa'adinta na shekaru 2 ke shirin karewa. Jakadan Najeriya na dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya Audu Kadiri ya ce tuni gwamnatin tarayya ta gabatar da takararta domin ci gaba da zama a Majalisar Ɗinkin Duniya tsakanin shekara ta 2018 zuwa ta 2020. Idan dai ta samu nasara, Najeriya za ta zama ƙasa ta huɗu daga yankin Afirka ta Yamma da ke da kujera a Majalisar Ɗinkin Duniya, kuma ƙasa ta 13 daga Afirka a majalisar mai wakilai 47. Mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo ya karyata ƙaramin ministan mai Ibe Kachikwu cewa babu wata kwangila da aka ba da a kamfanin NNPC ta dala biliyan 25. Osinbajo ya ce kamfanin NNPC ya tantance kamfanonin da za a ba lasisin shigo da mai ne, amma babu wata kwangilar da aka ba da ta kuɗi kamar yadda ministan ya faɗa a wasiƙarsa. Ya ce bai dace ministan ya ce an ba da kwangila ta irin waɗannan kuɗaɗe bayan ba haka ne ba. Yana mai jaddada cewa tabbas ya sanya hannu a wata yarjejeniya da ta shafi harkar mai, amma ba kwangila suka ba da ba. Don haka ya ce ba a yi wa gwamnatin tarayya adalci ba cewa sun ɗebi kuɗaɗen talakawa ne suka raba kwangilolin mai. Jam'iyyar PDP ta ce ko shakka babu za ta ƙwace mulki daga hannun jam'iyyar APC a zaɓen shekara ta 2019. Shugaban kwamitin riƙon ƙwarya na jam'iyyar PDP, Sanata Ahmad Makarfi, ya bayyana haka yayin wata zantawa da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels. Makarfi ya ce jam'iyyar PDP ta yi matuƙar farin cikin dawowar shugaba Muhammadu Buhari Najeriya a cikin ƙoshin lafiya, yana mai jaddada cewa a shirye PDP take ta ƙwace mulki daga hannunsa a zaɓen shekara ta 2019. Sanata Ahmad Makarfi ya kuma siffanta jam'iyyar APC a matsayin maras alƙibla, kuma baya tunanin za a daɗe ana juyawa da ita a fagen siyasar Najeriya. Wani jigo a jam'iyyar APC kuma babban darakta a kafar yaɗa labarai ta Muryar Najeriya, Mr. Osita Okechukwu, ya ce kusan duk rassan jam'iyyar APC na yankin kudu maso gabashin Najeriya suna goyon bayan shugaba Muhammadu Buhari ya ƙara tsayawa takara a zaɓen shekara ta 2019. Okechukwu ya bayyana haka ne yayin da yake mai da martani akan jawabin da tsohon shugaban jam'iyyar APC Chief Bisi Akande yayi, inda ya ce ba za su ba shugaba Muhammadu Buhari tikitin tsayawa takara ba tare da hamayya ba a zaɓen shekara ta 2019. Masana harkokin siyasar Najeriya da cewa suka yi maganar Bisi Akande ta nuna shugabannin yankin kudu maso yammacin Najeriya sun fara janye goyon bayan su ga shugaba Muhammadu Buhari. Wake cike ci gaba da cewa shugaba Muhammadu Buhari yana da yancin ƙara tsayawa takara a zaɓen shekara ta 2019, kuma suna bayan shi 100%. Tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya wanke kansa dangane da bazakadar asibitin fadar shugaban kasa da ke Abuja. Jonathan dai ya musanta cewa yana da hannu wajen taɓarɓarewar asibitin, wanda a halin yanzu majalisar wakilai take gudanar da bincike akan kuɗaɗen da aka ware wa asibitin. Tsohon shugaban ƙasar ya ce idan ba a manta ba, a lokacin da aka ware kuɗin ayyukan kasafin shekara ta 2015, ya tattara komai ya mika wa shugaba Muhammadu Buhari mulkin Najeriya. Jonathan ya ce don haka babu dalilin da zai sa a bincike shi a lokacin yana shugaban kasa, don ya bar mulki a cikin watan Mayu. Ana dai kukan cewa duk da makudan kuɗaɗen da aka ware wa asibitin fadar shugaban kasa, babu kayan aiki ko kaɗan a cikinsa. Gwamnatin Ayodele Fayose ta jihar Ekiti na fuskantar binciken hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC bisa zargin karkatar da naira miliyan 680 na albashin ma'aikata da 'yan fansho. Hukumar EFCC dai ta gano gwamnatin Ekiti ta shigar da kuɗaɗen ne a asusun banki wanda zai samar da ruwa na naira miliyan 6 a kowane wata. Tunda dai hukumar EFCC ta kama kwamishinan kuɗi na jihar Toyin Ojo da babban akanta janar Yemisi Owolabi, amma an sake su ranar Larabar da ta gabata bisa yarjejeniyar cewa za su taimaka wa hukumar EFCC gudanar da bincike. Wata majiya mai ƙarfi ta ce binciken hukumar EFCC ya kuma tono wata babbar barkalar makudan kuɗaɗe da gwamnatin Fayose ta tafka, kuma a halin yanzu EFCC tana binciken gano waɗanda suke amfana da ruwan da ake samu daga bankuna har na naira miliyan 6 a kowane wata.
Sannu da sauka ɗan mutanen Gora. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. Batun da ya shafi maganar asibitin nan na fadar shugaban ƙasa.
A yanzu haka dai shine ke kankana kafafen yaɗa labarai da kuma 'yan siyasa a faɗin ƙasar nan. Tunda da uwar gidan shugaban ƙasa Aisha Muhammadu Buhari ta fito fili ta yi bayani kan batun da ya shafi maganar da ake da kuɗaɗen nan da suka shafi maganar asibitin nan, ta ce an riga an ware su, to kamata ya a bincike domin a gano inda waɗannan kuɗaɗe suke zurarewa. Kuma rahotanni tuni suka riga suka fito cewa ana ware maƙudan kuɗaɗe na biliyoyin nerori, musamman dai ga su wannan asibitin, domin tabbatar da cewa yana aiki. To ko me gaskiyar al'amarin kan wannan batu? Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da haka. Wasu na kallon cewa akwai buƙatar a kafa kwamitin bincike wanda zai dubi yadda aka kashe waɗannan kuɗaɗe da kuma yadda ake kashe su a halin yanzu, da kuma matsayin asibitin da ake ganin cewa shin waɗannan kuɗaɗen da ake warewa a wannan asibitin kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko a'a. Shi ma lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. A yanzu dai ta faru ta ƙare, domin gwamnatin tarayya ta riga ta fito fili ta ce akwai buƙatar cewa wayannan kwangilolin da aka ce an bada a wancan lokaci mutanen Najeriya su sa kafa su batun da ya shafi kamfanin matatan man fetur na ƙasa, wato NNPC. Gwamnatin tarayya ta ce ita bata bada waɗansu kwangiloli ba. Kuma an ji ma mataimakin shugaban ƙasar Farfesa Yemi Osinbajo yana faɗin cewa wayannan kwasuka da aka biya a lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake birnin London, amma batun da ya shafi kwangila babu ita a halin yanzu. An ji gwamnatin tarayya a ranar Litinin ɗin nan ta shigar da ƙara na cewa akwai batutuwan da suka shafi neman a cire shugaban hukumar ta EFCC Ibrahim Magu. Gwamnatin tarayya da Attorney General sun shigar da ƙara cewa a cire waɗannan abubuwan da suka shafi magana wannan ƙararrakin da ake domin a cire Ibrahim Magu da kan kujerarsa. To ko mai zai biyo baya kan wannan batu? Lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da hakan. Shugaban gwamnonin Najeriya kuma gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya yi ƙarin haske jim kaɗan bayan sun fito daga taron majalisar gwamnoninsu na tabbatar da cewa an ɗauki matakan da suka kamata, musamman dai ɓangaren majalisar ta da kuma ɓangaren majalisar wakilai. Ya yi ƙarin haske ga wakilinmu na fada shugaban ƙasa Hassan Umar Faruk.
Wannan taro ku gani ba na al'ada ba ne, taro ne na kamar wato na gaugawa ko na musamman, saboda la'akari da yadda ake son a gyara kundin tsarin mulki ne wanda na ita ainihin majalisar tarayya take yi. Kamar yadda muka ce, shi ainihin deputy senate, mataimakin shugaban majalisar dattawa, ya zo ya yi mana bayani satin da ya gabata, 27 ga wata, lokacin da muka yi meeting na ƙarshe. Saboda haka muka ga yana da mahimmanci mu ba kwamiti na musamman ya duba mana abin da suka kawo, sannan kuma mu kira su majalisar shugabannin majalisoshin jihohi su mu tattauna da su. To, abin da ke faruwa shine cewa wannan position, wannan ainihin matsayin da aka ɗauka shine matsayi na majalisar dattijai, ba shine matsayi na duka majalisun guda biyu ba. Saboda haka sai muka ga cewa to akwai buƙatar da ke akwai na mu nemo shi shugaban majalisar wakilai ta ƙasa, shi ma ya zo ko wakilinsa, domin mu ji daga gare shi, kuma mu ga yadda za mu yi aiki domin tabbatar da koke-koke ko kuma abin da al'umma suke buƙata ya shigo cikin wannan gyara da ake ma kundin tsarin mulki na ƙasa.
Shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya kenan kuma gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari ke karin haske jim kaɗan bayan taron su kammala a fadar shugaban ƙasa. Malam Ali Ibrahim Dogare Ningi mai fashin baki ne kan al'amuran suka shafi harkokin siyasa da kuma zamantakewa. Ya ce irin kwamitin da aka kafa na tabbatar da cewa binciki Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya da kuma irin zarge-zargen da ake yi masa abu ne mai kyawu, domin akwai abubuwa da ya kamata a ce an duba, musamman dai idan irin waɗannan abubuwan na faruwa kuma ana kafa kwamitocin bincike, to za su dawo da irin martabar da ake gani cewa ta zube a wancan lokaci. Ko da ma dai ba hakan bane, to a tabbatar da cewa an nuna mutanen Najeriya cewa an yi binciken domin a tabbatar da abubuwan suna tafiya da ya kamata.
Idan na duba na ka na gani nazari kuma kowa in yayi abu ne wanda yake da kamar harshen damo. Na farko, ita majalisa bai dace a ce ita ce ta je bincike ba, amma kuma ta wani ɓangaren ya zama mata tilas da kafa kwamiti shi ma binciko mata. Dalili, saboda ɗanta ake zargi, kuma hukumar da za ta yi bincike na hakika a gano gaskiyar abu ita ce EFCC. Kuma EFCC ɗin wanda yake shugabantar ta jami'i ne na 'yan sanda, kuma a ƙarƙashin Inspector General. A yau in ya bar hukumar EFCC zai koma ƙarƙashin shugaban 'yan sanda na ƙasa. Saboda ka ga a nan abin dubawa shine ita kanta EFCC kenan. Wannan ya kamata gwamnatin tarayya ko mai girma Janar Muhammadu Buhari kansa ya gane cewar EFCC ita kanta tana son buƙatar gyara.
gyara a wajen shugabancinta. Dalili, ya kamata a shiga cikin jami'an sojoji waɗanda suka yi ritaya, su ma ba masu aiki a yanzu ba, waɗanda suka kasance sun yi ritaya, a samo mutane na gari na ƙwarai waɗanda su za su jagoranci hukumar EFCC. Domin ne domin muddin aka ce jami'an 'yan sanda ne kuma waɗanda suke aiki a cikinta su ne za su zama ke jagorantar EFCC, to a tabbatar da cewar bincike ba zai inganta ba, kuma ba za a samu gudanar da al'amura kamar yadda.
Wani zai iya cewa har izuwa yanzu kwamiti da aka kafa domin binciken zargin da aka yi wa sakataren gwamnatin tarayya, wato Babachir David Lawal, har izuwa yanzu wannan kwamiti din sun mika rahoton su, 'yan Najeriya ba su ji komai dangane da wannan rahoton ba. Kana ganin 'yan Najeriya za su ƙara yadda da wannan gwamnatin taku na cewa kuna bincike kuwa?
Wato shi shugaban gwamnatin kansa, mai girma Janar Muhammadu Buhari, shi kaɗai da kike da aƙidar a tsaya a yi wannan aiki, sai wasu ɗan tsirari da suke wasu ɓangarorika daban na kastam da makamantan da suke ƙoƙarin a yi abubuwa ɗin yadda ya kamata. Saboda haka kaga ai shi kan sakataren gwamnati ai har yanzu a dakace yake, kuma na tabbatar da cewa mai girma Janar Muhammadu Buhari zai yi abin da dukan jama'a za su sha mamaki in ma da hannun wasu a ciki waɗanda ake ga cewar ba za su ba. Na tabbatar da cewar mai girma Janar Muhammadu Buhari zai ɗauki mataki su ma a kansu, wataƙila in ma suna cikin gwamnatin zai yi waje da su kuma zai sa a gurfanar da su.
Me an ra'ayin Alhaji Aliyu dangane da kotuna na musamman da ake ƙoƙarin kafawa a jihohi? Har zuwa yanzu wasu suna ma wannan kotunan kallon da wace fuska za a kafa wannan kotuna ne wai?
To, alal hakika baban ta wannan tambayar ma da kai, shi kansa sakataren gwamnati ya jawo hankalin da zan shigo da maganar su kansu kotuna na musamman da aka ce za a sa ko aka ba da damar a kafa cewar su shigo, wanda har yanzu kusan wajen sati 3 har yanzu babu wani abu na alama da nuna cewar ga kotuna na musamman an kafa su a jihohi domin yaƙi da cin hanci da rashawa ɗin nan, wadda na wataƙila shi ne girma Janar Muhammadu Buhari a saurarar irin waɗannan kotuna tabbata cewar an kafa su, domin shi kansa sakataren gwamnati da waɗanda hannu a ciki wataƙila yake son bayan ya sallame da su gwamnatin ya sa a gurfanar da su a gaban kotu a yi musu shari'a na cin amana da kai ƙoƙarin yi. Wannan yana ciki.
Malam Aliyu Ibrahim Dogare Ningi kenan ke karin haske kan batun da shafi maganar a kwamitin bincike da ake kafa, musamman dai a lokuta da dama a ɓangaren siyasa a Najeriya. Ita kuwa shugabar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Kaduna, Mrs. Saratu Audu, ta ce zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kaduna a cikin wannan shekarar ba zai yiwu ba, bisa dalilin da aka samu na tsaiko na rashin amincewa dokar da ke gaban majalisar dokokin jihar Kaduna. Ta yi wa 'yan jarida ƙarin haske kan wannan batu.
Dalilin da ya sa muka ɗaga zaɓe ɗaya ne, ba a riga an gudanar mana da dokokin da za mu bi na gudanar da zaɓen nan ba. Da yake majalisa ba su gama tattauna a kai ba, sun passing bill ɗin into law, so ba mu da dokan da za mu bi na gudanar da zaɓe, shi yasa aka ɗaga.
To dama mutane za su ce kun san da wannan al'amarin zai iya faruwa kuma kuka ce za ku yi zaɓen.
Eh to, ba mu san zai faru haka ba, domin lokacin da muka fidda timetable ranar zaɓe, mun ɗauka cewa kafin ƙarshen watan September majalisa za ta gama duba wannan doka ta fita mana da doka. Wanda kuma abu ya zo ya zama ba su gama ba, shi yasa muka kai inda muke yanzu. Domin haka sai ku yi mana haƙuri jama'a, ku bari ran da suka gama aikinsu akan wannan doka ɗin, suka fidda mana da doka, za mu fidda sabon rana. Amma mu muna shirye ne yanzu haka mu zaɓe.
To wannan zaɓen kina gani zai yi wannan shekaran koko?
Ai ba zai yi wannan shekara ba, tunda akwai dokan da ta ce kwana 90 ko za mu ba da daga ran da muka fitar da ranar zaɓe zuwa ran da za a yi zaɓe. Shi yasa muka fidda wannan timetable a lokacin domin mu tabbatar mun yi zaɓen na a wannan shekara. Amma yanda muke yanzu ba zai yi wannan shekara ba. Allah ya daf shekara mai zuwa za mu yi zaɓe.
To wasu abubuwa ne za ku ci gaba da gudanarwa kafin wannan lokacin?
Eh, akwai sensitization da muka riga muka shirya, za mu ci gaba da su. Next week, satin da za mu shiga ɗin nan, in Allah ya da za mu je duka local governments na Kaduna State mu yi sensitization na voter education, mu nuna musu irin na'urar da za mu aiki da shi da yanda yake aiki waɗannan na'urori. Sannan bayan wannan za mu dawo mu zo mu yi shiri a gida, mu sake fita da na'urorin kansu mu kai kowane ward Ƙasar nan, inda mutane za su samu su ga waɗannan na'urori, su yi aiki da su, su tabbata haka yake aiki, domin idan mun zo zaɓe ɗin kada ya zama musu abu sabo. So waɗannan za mu ci gaba da aikin mu. Akwai abubuwan da za mu yi, ba za mu zauna ba ne ko kuma mu je mu kwanta mu yi bacci.
To, kasancewar wannan abin ya faru, wani kira kike da shiga al'ummar jihar Kaduna?
Eh, kiran da zai masu, su dai haƙuri da mu, kuma zaɓen nan muna so mu yi shi lami lafiya, ba ma son tashin hankali, kuma wanda ya ci zaɓe, in Allah ya yarda, shi ne za a gudanar da shi. Domin haka wannan na'urar ba yanda za ka yi ka wani maguɗi a ciki. Abinda jama'a suka zaɓa shi ne zai fidda shi. Domin haka ina roƙon jama'a dai su yi haƙuri, a kwantar da hankali. In Allah ya yarda zaɓen nan za a yi shi lafiya ƙalau, ba rasa rayuka, ba rasa dukiyar mutane. Idan Allah ya yarda za mu yi haka.
Shugabar hukumar zaɓe mai zaman kanta kenan ta jihar Kaduna, Mrs. Saratu Audu, ke ƙarin haske kan batun da shafi dalilan da ya sa aka ɗage wancan zaɓen na ƙananan hukumomi, musamman dai ganin yadda ba a kammala gyaran dokokin da suka shafi zaɓen ƙananan hukumomin a jihar Kaduna. Shugaban ƙungiyar gamayyar jam'iyyun adawa a jihar Kaduna kuma shugaban jam'iyyar Labour Party ta jihar, Umar Ibrahim Mai Raƙumi, ya ce su dai ba su amince da irin wancan dalilan da aka ba da ba. Sun ce ma suna zargin gwamnan jihar Kaduna ne kan wannan batu da shafi maganar tsage zaɓen ƙananan hukumomi.
Mun je mun ansa gayyatan hukumar zaɓe na mu ji dalilinta na ɗage zaɓen da ta sa. Duk da mu ne muka yi kiraye-kiraye akan cewa ba su sa ranar zaɓen akan ka'ida ba, saboda dokokin da ya kamata su yi amfani da ita tana majalisa, ba a yi ba, ta fito ba tukuna. Amma mun san cewa wannan ba laifinsu ba ne. Ba wani abin da zai sanya a ce a hukumar zaɓe na jihar Kaduna ba za ta iya gudanar da zaɓen nan ba. Dalili kuwa shine mutanen da suke gurin nan ne mutane ne wanda yake kowa ya san su, suna da mutunci, kuma kowa ya san su daidai gwargwado, sun san aiki, tsofaffin ƙwararrun ma'aikata ne. Amma me gwamnan nan ya hana su aiki, ya ƙwace duka ayyukansu, ya ɗauko masu wani na'ura na kwamfuta da za a yi amfani da ita don a yi zaɓe, saboda wani son ransa ya saka musu. Ba tunaninsu ba ne, tunanin shi ne. Sannan ranar ma da za a yi zaɓen, ba yanda za a yi su zo su sa rana ba tare da sun yi magana da gwamna ba, saboda shi ne ya ɗauke su aiki, shi ya ruɗe su suka sanya wannan rana, saboda ba shi da niyyar yin zaɓen. Amma mu muna so su sani cewa gwamnatin jihar Kaduna ba ta da niyyar ta yi zaɓen ƙananan hukumomi, kuma mutanen jihar Kaduna suna son a yi musu zaɓen ƙananan hukumomi. Alkawari ne aka yi, 'yancinmu ne, kuma muna nan muna bi duk yadda za a yi a tabbatar cewa an yi wannan zaɓen. Wallahi muna nan muna bi, muna kiran mutanen jihar Kaduna a kwantar da hankali. Za mu je mu ga majalisa, tunda dokan tana gurin majalisa ne. Kowa ya riga ya sani majalisar jihar Kaduna, idan gwamna yana son a yi abu, ya san hanyar da zai bi a yi mashi wannan abun a lokacin akai. Yau shekara 2.5 ne, shekara 2.5 a ce doka da za ta sa a gudanar da zaɓen da kai alkawari cikin wata 3 za ka yi shi, baka kai ta majalisa ba har sai yanzu. Anya ko akwai gaskiya? Kuɗin da ya kamata ka ba hukumar zaɓen da za ta gudanar da zaɓen nata baka bata ba. Ma'aikatan da za a ɗauka a koyar da su akan harkan zaɓen ba a yi ba. Na'urar da kace za ka yi amfani da ita, ka zo kai mana karfa karfa ka cuso ma 'yan jihar Kaduna, ba a ma shigo da ita cikin ƙasan ba. Anya kuwa da gaske ne?
Shugaban jam'iyyar Labour Party kenan a jihar Kaduna kuma shugaban gamayyar jam'iyyun adawa a jihar ke ƙarin haske tare da faɗin ra'ayinsa kan batun da ya shafi ɗage zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi. Sai wasiƙun masu kallo tare da masu saurare. Babangida Bangis, gare ka.
Sakonmu na farko ya fito daga Shafale Kefi, jihar Nasarawa, inda wannan sako nashi jan kunne ne ga shugabanni, inda yake cewa: "Salamu alaikum turbar demokradiyya Liberty TV. Allah sarki duniya, talaka da wanne zai ji? Asibiti babu magani, rayuwa ta yi wahala. To shugabanni, ku ji tsoron Allah, za ku yi bayani a gaban Allah da irin shugabancin da kuka yi wa talakawa. Bawan Allah, Ubangiji sarki Allah ya ba mu shugabanni na gari masu gaskiya, amin." Daga Shafale Magaji Danya Musa, shugaban muryar talakan jihar Nasarawa. Nyanya Salmanin Yanya Salmanu cewa: "Salamu alaikum turbar demokradiyya Liberty TV Kaduna. A gaskiya koran malaman makaranta su 22,000 da gwamnatin El-Rufai take son yi ya ɗauki wasu sabbi, to kamata ya yi a yi tunani don kada a yi baya ba zani, idan an ciza sai a hura." Sako daga Salmanin Yanya Abuja. Na Anga Ahmad TJ cewa ya yi: "Tafiyan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da shi da shugaban kwastam ɗin Najeriya Hamid Ali zuwa ƙasar Turkiya kan shigowa da ake da makamai daga ƙasar Turkiya zuwa Najeriya ba da yawun gwamnati ba, hakan zai ƙara rage wa 'yan ta'addan marasa kishin ƙasa ƙarfin gwiwa. Amma muna baiwa gwamnati shawara da su yi ƙoƙari wajen ƙwace makamai da ke hannun talakawa ba bisa ƙa'ida ba ko ba a yi rijista ba, ko a umarce su da su miƙa. A hakan za a kawo rage ta'addanci a ƙasa baki ɗaya. Prince Sudais Usman shi kuma cewa, "Salam Turba Demokuraɗiyya." Sai wata ajiyar zuciya ce, gaskiya ni gwamna Nasiru, bayan koran da ka tai da hakimai da kai, wannan karan kuma kan malamai ta faɗo. Haba malam, shi ɗan adam tara yake, bai cika bai kai 10 ba. Sai wata ajiyar zuciya kuma ce, idan kowa sai ya zama 100%, to ai ko kai ma ba za ka iya ba, domin kuwa raina umarnin kotu ne. Sa'annan haka haka za ka sake magance matsalolin sace-sace da garkuwa da mutane a jihar Kaduna a kullum kana koran ma'aikata ba bisa ka'ida ba? Allah ya kyauta. Yarima Tafa. Husaini Muhammad Ɗanliti cewa ya, "Salam Liberty TV Turba, ina muku fatan alheri, Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Daga naku Husaini Muhammad Ɗanliti daga jihar Bauchi, Azare, Katagum Local Government. Ina jin daɗin shirin da kuke yi, Allah ya bar zumunci, amin." Faransa Usman Magaji Nasarawa cewa, "Salam Turba, da fatan kuna lafiya. Ku tambaye min Malam Nasiru, wai yaushe za a yi mana titi a Nasarawa? Sako daga Magaji Oransa Jeje, Nasarawa, Kaduna." Abdullatif Ibn Hamza shi ma shigowa da nashi korafin inda yake cewa, "Salamu alaikum wa rahmatullah. Lallai gwamna Malam Nasir Ahmad El Rufai yana da manufofi mai kyau wajen gyara harkar ilimi a jihar Kaduna. To amma matakan da yake bi na koran malamai da suka faɗi jarabawa, ni a ganina bai yi ba. Da tallafa masa aka yi suka je suka ƙaro karatu akan horar da su da aka yi, ya taimaka musu sosai. Amma yanzu koransu da aka yi ya samar da rashin aikin yi maimakon samar da aikin yi. Da fatan Allah ya kyauta." Daga Abdullatif Ibn Hamza, Madaran Junction, Unguwar Rogo, Jos. Yahaya Adamu shigowa ya shi ma da irin nashi korafin inda yake cewa, "Salam Turbar Demokuraɗiyya, ku gaya ma Abdullahi Bizat barazana adawan a siyasa ba barazana ba ce, ya koma ya koyi yadda ake yin adawa. Baba har da Malam Nasir El Rufa'i ai ba su yi shi ba domin su talakawa ne a gabansu." Daga Yahaya Adamu, Unguwan Shaba. Sani Awal shi ma shigowa da nashi karatun inda yake cewa, "Salam Turbar Demokuraɗiyya, ina so na yi wani ɗan tsokaci dangane da ƙabilun Yarbawa da suke cewa shugaba Buhari ba ɗan takararsu ba ne a shekara ta 2019. Shin wa za su tsaida? Ni a nawa ganin wani abu suke buƙata ba a yi musu ba suke furta irin waɗannan kalamai. Amma dai duk da cewa Buhari bai ce zai tsaya takara shekara ta 2019 ba, amma dai mu muna goyon bayan shi 100%. Sako daga Sani Awal Tafa, jihar Kaduna, Najeriya. Huda Awalu shi ma shigowa inda yake cewa, "Kai jama'a, wani abu sai ƙasa ta Najeriya. A ce ana kallon hukumar samar da wutar lantarki ta ƙasa suna abin da suka ga dama a ƙasa ta Najeriya, to mu talakawa sai mu ce Allah ya kawo mana ɗauki." Daga Hudu Bukar, jihar Plateau, Najeriya.
Wasiƙun masu kallo tare da masu saurare kenan Babangida Bangis aga ya gama karantowa. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, jamuje.
Malam Tanau ya ce, so ɗaya ake tsalle a faɗa rijiya, amma a yi dubu ana can a ƙasa ba a samu kawowa gaɓa ba. In ji Malam Tanau, lallai dai gaskiya guda ce, kuma dole ne a ba. Allah ya taimaki bawan Allah, kuma talakawa kuma ku je ku zauna, domin kukan kakanku ta yanko nata saƙar. Ah, to ta yanke saƙa tun da gashi nan kun samu uwa ta gani a faɗi. Dattijuwa baiwar Allah baya goya marayu ta goya nata, kuma in ta gani ba ta kyalewa sai ta bayyana domin a gyara. In ta faɗi munafukai si ta nasu harkar, si ta zunɗe suna rawa wai su a ba su naira, suna surutai a bayan fage don rashin fahimta. A yanzu gashi nan dattijuwa ta faɗi gaskiyarta kuma al'amarin nan ya zo a daidai, in ji Malam Tanau. Ku karkaɗa kunni ku saurara ku fahimci zancen dattijuwan nan. Baiwan Allah a matsayinta ta lamba ɗaya wajen girman sarauta, amma a tamu ƙasar kuma wajen a zo a zauna a duba a ɓangare irin na mulki, mata ƙwara ɗaya tamkar da dubu ba ta lafiya, ta je don a duba a gani ko a san matsayi idan aka zauna kuma a bata ta samu nata lafiyar kamar mai gidanta. Sai ta shiga babban asibitin da yake a cikin ƙarƙashin duwatsu a nasu gidan a can a fada. Subhanallah.
Wai ta je a duba a gani, ai mata abin da Turawa ke kira X-ray, amma ina, aka ce wai babu abin da za a ɗauka, ma'ana hoton jikinta, ko kuma a duba inda take kuka don ba ta jin daɗin jikin. Aka zo aka kasa kai. A ƙarshe ta gano daidai da allura wannan a wannan asibitin a fadan da ake ganin nan ne kankat ƙarshen aleka, wai babu ko ɗan abin da za a ba da, ba ma ƙwaran allura. Hana lillahi. Shine dattijuwa ta koka wannan, ta kuma yi bayani, ta ce to yanzu ga fada kenan inda ita take tare da mai gidanta, ina ya inda kuma talakawan ƙasa suke zuwa domin nasu lafiyar? Lallai ba sai an faɗa ba, talakawa kuna cikin ukuba, kuna cikin azaba. Anya asibitin da ake fitar mashi da nashi budget, ma'ana dai kasafin kuɗi na musamman, amma babu ko ɗaya. Sai gashi ƙiri-ƙiri ana ji ana gani abu ya zo ya ɓata harka. Shine Malam Tunau ya ce to gaskiya masu rubutu da jajayen birka, wannan ƙalubale ne, amma gare ku. Ku je kuma ku duba a naku jihohin, a naku asibitocin na talakawa, kai ba ma na talakan ba, ku fara leƙa inda kuka yarda manya su leƙa, domin na talakawa sai dai a duba. Amma dai Allah ya kyauta. Mama, mun gode wannan, domin kin gani kin dan bayani, kuma da ikon Allah za a gyara.
Wasiƙar Malam Tunau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da masu sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Turbar Demokradiyya ta hanyar turo saƙonninku, musamman dai a siyasance, a shafinmu na Facebook Turbar Demokradiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryen mu da suka gabata na Turbar Demokradiyya a YouTube. Sai mun ji daga gare ku. To da haka zan ja labulan wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokradiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah sake haɗa mu.